Mun san duk irin nasarorin da aka samu akwai gudunmuwa ka ciki. To bisa wannan muke son ka shigo matsayinmu na ƙannanka, ka kama hannunmu, ka nuna mana hanya wanda za mu jagoranci, wanda mu ma al'umma za mu kasance suna cewa Allah shi mana albarka.
To kuma dama ita rayuwar ɗan adam babu abin da yake da muhimmanci irin tsare mutunci.
Siyasa ba ta da masoyi ko maƙiyi na dindindin, amma tana da ra'ayi na dindindin, in ji Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Tsohon sakataren gwamnatin Dr. Mustapha Inuwa ya faɗi hakan ne ranar Asabar 10 ga watan tara na shekarar 2022 yayin da ya amshi bakuncin tawagar jam'iyyar PDP ta jihar Katsina a ofishin yaƙin neman zaɓensa da ke cikin garin Katsina. Dr. Mustapha Inuwa ya ƙara da cewa haka siyasa ta gada, ba ta da masoyi ko maƙiyi na dindindin, amma tana da ra'ayi na dindindin. Abin da yake da muhimmanci a gare shi shine menene za su yi wanda yake domin al'umma.
Mutunci waɗanda ake tare da su. To alhamdulillahi, ta nan wurin mu nemi Allah godiya, kuma wannan zai sa ba za mu samu matsala ba a dukkan irin abin da muka gani ya kamata idan wannan shine tushe. Sannan a madadina da dukkan waɗanda muke hidindimun nan ta siyasa da su, muna godiya ƙwarai da gaske da irin karramawa da aka yi mana, aka yi tunanin a zo inda muke, duk da tutocin da ke waje ba su tsorata ku ba, bai hana ce ku shigo ba, kuka shigo kuma aka gaisawa ta mutunci. Kuma kamar yadda na ce, da yadda Allah za a ci gaba da hidindimu kamar yadda aka sani. Ina so mu fahimci cewa harkar siyasa harka ce domin al'umma. Dukkan wani mutum wata baiwa da Allah ya yi ma bawa, ko ta ilimi, ko ta dukiya, ko ta mulki, ko ta menene, to ya yi maka ne a madadin al'umma da Allah ya sa ka samu kanka ciki. Saboda haka fafutukan nan da muke yi, lafiya da Allah ya bamu, ilimi da Allah ya bamu, dama da Allah ya bamu, wallahi muna yi ne domin al'umma. Saboda haka shi yasa muke zaune cikinsu da daɗi ba daɗi, da zaɓe ba zaɓe, domin mun san muna da haƙƙi wanda Allah ya ɗora mana na jama'a.
Tsohon sakataren gwamnatin ya ce ba shi kaɗai yake siyasa ba, za ya zauna da magoya bayan shi ya tattauna da su, ya shawarce su domin matsaya. Duk abin da suka yanke shawara za su sanar da su ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba. Tun da farko da yake bayyana makasudin ziyarar tasu, shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Katsina, Honorable Salisu Yusuf Majigiri, ya bayyana cewa
Mun zo ne mu mika gaisuwanmu ga wannan bawan Allah wanda ɗan uwa ne namu, tare muke a jam'iyyar PDP shekara da shekaru. Wani dalili ya sanya muka raba jam'iyya. To muka ga kuma ga wata dama ta samu wadda manufanmu ɗaya, alƙiblanmu ɗaya, muna tunanin gyaran ƙasar nan daga jihar Katsina har zuwa ƙasa baki ɗaya. Bisa ga wannan dalilai muka zo domin mu roƙe shi, mu ba shi girma, mu nemi goyon bayan shi da jama'ar shi. Kamar yadda muka san shi yadda yake da ƙoƙari na riƙe jama'a, da ƙoƙari da tare da jama'a, da yadda ya gwagwarmaya da mu kayan a kawo gwamnatin nan, da yadda ya ci gaba da yi da mu cikin gwamnatin nan, muka ga ra'ayi ya zo ɗaya na ce a gyara ƙasa. Muka zo roƙon shi, muka zo ba shi magana, muka zo neman alfarmar shi, muka zo neman yardar shi na daga duk mashawartan shi su yarda su ba mu goyon baya mai tahiya ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ƙarƙashin lema ba tsintsiya ba mai ɗaurewa ba.
A nashi jawabin, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Sanata Yakubu Lado Dan Marke, ya ce
Makasudin wannan ziyara, mun zo ne domin mu kawo kokon baranmu, mu roƙe shi da shi da al'umma shi gaba ɗaya su ɗungumo zuwa jam'iyyar PDP. Wannan ya haifu ne sakamakon mun san irin gudunmuwar da zai bada na yadda jihar nan za ta ci gaba da kuma ƙasar mu baki ɗaya. Kowa ya sani da ta Mustapha Inuwa ɗan jam'iyyar PDP ne, wani dalili ya sa ya canza gida.
To muna ba da haƙuri, dalilin da yasa ya canza gidan nan, ya je wancan bulaguro ya gano abin da ya gano, ya ga cewar tafiyar shi ta sha bamban da inda ya je, domin shi mutum ne wanda duk abin da al'umma za su ci gaban nan za ka da shi. To bisa ga wannan ƙuduri da kuma kyawawan halaye da muka sani nashi na ya za a al'umma su ci gaba, muka ga cewar lalle mun ba wani gurbi, barin shi ba mu ji daɗi ba. Don haka muke nema tun da dama ta samu, to ba mu so a ce mun yi wannan, mun ɗora wannan tubali da muke ciki ba tare da shi ba, domin mun san cewar shigowar shi zai ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske tun daga yanzu na lokacin neman yaƙi neman zaɓe har ya zuwa in an kafa gwamnati. Mun san ƙwararren ma'aikaci ne, ya taka matakai daban-daban. Mun san cewar yana da dabaru da hikimomi iri-iri wanda in ya ba wannan tafiya to zai ƙara bisa ga ƙudure-ƙuduren da muke da su na muga cewar jihar Katsina ta ci gaba. Mai girma Dakta, muna roƙonka a duk irin abin da jam'iyyar PDP ya sa ka bar jam'iyyar PDP a baya, muna neman afuwa a yahe. Ka shigo matsayinka na mai kishin al'umma, matsayinka na mai kishin jihar Katsina ta ci gaba, matsayinka wanda kana son yau a ce Najeriya ta fita da ga kunci da yanayin da muke ciki. Mun san cewar kana da gagarumin gudunmuwa da za ka ba da. Wannan ya sa kaga muka yi tattaki muka zo da kusan jam'iyyar PDP ce gaba ɗaya, wanda hada wakilci daga jam'iyyar ƙasa, don mun sanar da su za mu zo ƙoƙon bara, suka yi mana addu'a matsayinsu na iyaye. Mun san addu'a iyaye da izinin Allah addu'a ce karɓaɓɓa. To muna fatan da izinin Allah yau ba mu da muka zo nan ba, jihar Katsina gaba ɗaya za ta kwana cikin farin ciki na cewar ka ansa wannan roƙo da ƙoƙon mu da muka zo.
Daga cikin tawagar da ta rufa masanata Yakubu Lado Dan Marke baya akwai mataimakinsa Aktat Ahmad Aminu Yar'adua, 'yan takarar majalisar tarayya da na jiha ƙarƙashin tutar PDP da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.